Malam, tambayar ta biyu ta ce maganar salon wajen kitson mata kenan ko gyaran gashi. To ta ce wai ita mace musulma ya halatta ta je shagon da kuma wacce ba musulma take ba a yi mata gyaran kitso ko gyaran gashi?
Gaskiya bai kamata ba mace musulma ta je ta ba da kanta ga wanda ba musulma ba ta buɗe kanta, kamar yadda malaman fiqh suka yi bayani, Allah musu rahama. Bai halatta ba mace musulma ta buɗe kanta ga wanda ba musulma ba. Allahumma illa sai larura ba yanda za a yi, tunda ana iya zuwa larura ko asibiti ko yanayi din ya sa ba yanda za a yi, ba musulma din da za ta yi. Amma son samu mace musulma ta yi wa 'yar uwarta mace musulma kitso, mace musulma ta yi wa 'yar uwarta mace musulma gyaran gashi. Wannan shine abin da ya fi kamata, ya fi dacewa. Kuma wannan gurin salon din, me yasa ku mata musulmi ba za ku buɗe ba? Aya ce ta ce ke ba za ki buɗe gurin salon ba? Harka ce ta mata zalla. Ki nemi izinin mai gidanki ya gyara miki wani shago, ya sayo miki kayan gyaran gashi, ki rinka zama tsakanin la'asar zuwa magariba kafin mai gida ya dawo. Ko ki rinka zama daga safe, mai gida ya tafi aiki ƙarfe 9 kin fito, ba za ki tashi ba sai ƙarfe 2 ko ƙarfe 1, yara sun dawo makaranta a yi musu abinci. Ki sa awanni, ki ɗauki yan aiki, ko ki samu yara yan mata wanda sun gama sakandare ba sa zuwa makaranta kuma ba su yi aure ba, ki sa su ki koya musu hanyar samun kuɗi. Kuna wasa, kuna zaune a gida, kuna zaman talauci. Da haka in ta kama mace musulma ta buɗe gidan salon, ta siyo kayan gyaran gashi da kayan kitso ɗin nan, ki buɗe shago mai kyau, ki ɗauki ma'aikata, ki ciyar da kanki, ki taimaki mai gidanki. Wannan abu ne mai kyau. Amma abun baƙin ciki, kowane gari muka je sai an kawo mana wannan fatawa, a ce waɗanda ba musulmi ba sun zo sun buɗe gidan salon na gyaran gashi, amma ba musulmi ba ne. Wani baƙin cikin ma maza ne suke buɗewa, saboda an gama rena mu. Namiji ya buɗe wai wajen yin salon, namiji, kuma mace ta je ta ba da kanta tana ana gyara mata kai. Hatta kitso akwai inda maza suke a ƙasar nan don lalacewa. Hatta ƙunshi da ake yi na gidan biki na musamman, akwai inda maza ne suke zuwa suke yi wa mata ƙunshi. Yaya za mu bar irin wannan abun badala tana faruwa a cikinmu, ba za a gyara ba? Yanzu in ban da rashin wayewar matanmu ba, yanzu ke ba za ki iya buɗe shagon ƙunshi ba, ki nemi izinin mai gidanki? Ƙunshi, common ƙunshi, ki je ki course na ƙunshi na design, ko a cikin gidanki a baki wani ɗaki mata su rinka zuwa, ki nemi mai aiki tana taimaka miki da ayyukanki na gida, ki nemi 'yan mata su koya, kina samun kuɗi. Ga hanyar sana'a, business, amma ba ku yi. Gyaran gashi, ƙunshi, kitso ɗin nan, ku buɗe wuri, mai gida ya buɗe muku, za ku samu kuɗi. Abu ne mai kyau, bai sa ba shari'a ba. Da haka da Allah ku yaye mana wannan baƙin ciki da damuwa, ku rage mana wannan fatawowi. Ku zo ku yi ta tambayar mu, waɗanda ba musulmi ba sun zo sun shiga cikin ku, sun bubbuɗe, suna ta ganin sirrin ku da asirin ku, kuma kuna da dama, kuna da iko. Wata mai aikin da aka yi suna da fasanta.